بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu tashi cikin littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya, wanda yau za mu tashi karatu na takwas in Allah ya yarda, wanda a dama mun kwana a cikin bayanin mashrabi na uku na Wahabiyya, wanda shine Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda karatunmu na baya mun faɗi a jawabin da Abu Zuhura, ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci, mai littafin nan Tarihul Mazahib Islamiyya, ya kawo a kansa. Sannan mun kawo maganar Ahmad bin Zaini Dahlani a cikin littafinsa mai suna Al-Futuhat Al-Islamiyya. To wanda har yanzu muna cikin bayani akan wannan malami Muhammad ibn Abdul Wahhab. To wa qawlu Ibn Abdul Wahhab, da Ibn Abdul Wahhab yake cewa innan nasa kanu ala shirki mundu 600 sanatin, wai da ce mutane suna kan shirka sama da shekara 600. Muraduhu, abin da yake nufi, alƙarnin lazi kana fihi Ibn Taymiyya, wato wannan karni da Ibn Taymiyya ke cikin sa, wa sabiu ila samin alladhi tufi Ibn Taymiyya, shine na bakwai zuwa na takwas wanda Ibn Taymiyya ya rasa a cikin sa, ila alqarn sani ashar, zuwa karni na 12 wanda shi Ibn Abdul Wahhab yake cikin sa. Wa hiya alqurun allati kana yaqulu fiha Muhammad ibn Abdul Wahhab, wato su ne karnukan da shi dan Abdul Wahhab yake cewa innan nasa kanu fiha mushrikina, mutane sun kasance a cikin wayannan karnukan suna mushrikai. Wa annahu huwa allazi ja'a bit tauhidi, shi kuma dan Abdul Wahhab shine ya zo da tauhidi. To wa ya atabiru, sannan yana izina anna Ibn Taymiyya ja'a bi qaribin min da'awati fi asari, ya zo da wato da'awa irin tasa a zamaninsa. Ka annahu ya atabiruhu qama fi asarin, kai ka ce shi yana izina cewa ya tsaya ne a wani zamani in qarada fihi al-islam, wanda musulunci ya kare cikin sa, wa tauhidu, tauhidi ma ya kare a cikin sa. Fada ila tauhidi, sai i kira zuwa tauhidi. Wa kana huwa tali lahu fi asari, shi ma dan Abdul Wahhab sai zaman to yana bin Ibn Taymiyya a zamanin sa, allazi kana fi, wanda yake cikin sa, wa huwa al-qarn sani ashar al-hijri, shine karni na 12 na hijriya. Fa hadhihi jur'atun garibatu, wannan ƙarfin rai ne ba ƙoƙarai da gaske, min hadar rajuli, daga wannan mutumin, allazi kafara mi'atil malayin min Ahlus sunna, wanda ya kafarta wato ɗaruruwan miliyoyi na daga Ahlus sunna, wa hasar al-islam fi atba'i, ya kuma taƙaice musulunci a cikin mabiyansa. An gane ko? Wa kanu fi asarihi, sun kasance a zamaninsa, la yatajawazu adaduhum nahwal mi'ati alf, gaba ɗayan su mutum 100,000 ba. Wa ahlu Najd allazi huwa mawdinuhu, to mutanen Najd din ma, wanda nan ne garin shi Muhammad dan Abdul Wahhab, lam ya'taniq aksaruhum aqidatahu, basiruqan wato aqidarsa mafi yawan su fi hayati, a cikin rayuwarsa. Wa inna ma kana nasu yakhafuna minhu, kawai dai a wannan lokacin mutane ma tsoron ma shi dan Abdul Wahhab suke yi. Me yasa? Lima alimu min siratihi, na daga abin da suka sani na daga tarihinsa. Kaga don zai magana akan Shehu Tijjani ko Sidi Abdul Qadir Jilani, to ba wanda zaka ji ya jingina musu ta'addanci, ko a ce an samu ta'addanci daga wajen iyayen gidansu. To amma su wannan tarihi ne wanda ba zai gogu ba, ina fatan gani. Yawwa, domin me za mu ji daga wajen waɗanda ma ba sa shiga cikin gwagwarmaya, irin su Imam San'ani mai Bulugul Maram, ai mai sharhin Bulugul Maram, Subul Salam ɗin nan ko? Za mu ga a cikin yayi jawabi ya kawo waƙa cikakkiya wadda i bayani akan wane ne Muhammad dan Abdul Wahhab, domin sun yi zamani da shi har da ya ji irin ayyukan da yake, ya ɗauka mai da'awa ne ta kirki, yana kiran mutane zuwa ga addini, a guji bid'a, a tabbatar da sunna, sai yi masa waƙa ta musamman ya aika masa. To amma daga baya, bayan ya sami tabbas kan yadda lamarinsa yake, sai ya canja wannan waƙa, ya warware ta, ya fito da aƙidin Muhammad dan Abdul Wahhab a wannan lokacin. To a shine da ma'alimu mutane suna tsoron saboda abin da suka sani daga tarihinsa, li'annahu kana yasfiku jima'a man lam yattabi'uhu, yana zubar da jinin wanda bai bi shi ba. Kaga wannan ai shine ta'addanci, ko ba haka ba? Ai za ka kira za ka yi zuwa ga addinin Allah kawai, ko ba haka ba ne ba? Ai ko tsakanin musulmai da kafirai ba haka ake yi ba.
Tunda mun je da manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Aliyu lokacin da manzo Allah ai Sayyidina Aliyu zai tafi, ya ce masa in ka je me zaka fara? Ya ce in na je zan fara kira ne zuwa ga addinin Allah. Ai wato zan yaƙi ne, saboda annabi ya gaya masa bayan ya bashi wannan takobi ya tafi. Annabi sai gyara masa ce ba haka zaka yi ba. Yace yadda zaka yi idan ka je ka kira su zuwa ga addinin Allah, abu na farko kenan. Idan sun ce ba haka ba, to sai ka ce to su ba da jizya tunda ahlul kitabu ne. Idan ba za su ba da jizya ba, ba za su ba addinin Allah ba, za su ba da jizya ba, to a nan sai a buga yaƙi. Sannan kuma a yaƙin sai aka ce to ka guji waɗanda ba su shigo cikin yaƙi ba, ma'ana banda ƙananan yara, banda tsofaffi, banda mutanen da suke cikin sauma'a, banda wanda bai, banda mata, sai dai in sun taimaka a cikin yaƙi. Kaga irin wayannan abubuwan ƙa'idoji ne na yaƙi wanda ake bin su, amma kawai a zo a afka musulmai da kisa dan kawai ba su fahimci abin da ka fahimta ba, wannan shine ƙarshen ta'addanci. Allah ka kiyaye mu. To wa qad wasafahu bi zalika al-amir as-San'ani. To kaza al-amir as-San'ani ya sifanta Muhammad dan Abdul da wannan sahibi kitabu Subul Salam sharhi Bulughul Maram, ya sifanta shi da haka. Fa qala fihi awwalan, sai ya faɗa a kansa da farko qabla an ya arifa halahu, tun gabanin ya gane halinsa, sai ya faɗi me qasidatan, wata qasida matsalauha ga matsalayinta, salamun ala najdin wa man halla fi najdi wa in kana taslimi ala al-bud la yujdi laqad sadara min safi san'a saqal haya ribaha wa hayyaha bi qaqatir radi. Abin da yake faɗa ya ce gaisuwa ta tabbata a bisa najdu wa man halla fi, kaga ya tabbata najdu ne ko? Ya dama ko da yake ba sa inkari, ko da yake ka san da hadisin ma da makaranta ran nan wanda annabi ke faɗa Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi najdina. Wai mutanen da suka tashi wai ba sa son a ce Muhammad dan garin Najd ne, ko ba gane ba? Sai suka ce ai wannan Najdin ba ta Makka bace, Najd ce ta Iraki. To ai a lokacin ba ma Iraki, ballantana a zo a magana Najdin ta. Annabi yana magana Najd ta Makka, ta Hijaz, ita ake magana akan ta. Allah kai bar magani. To shi yake cewa salamun ala Najd. Shi wannan gashi dan zamanin sa ne, bai inkarin akwai Najdin da ake magana ba. Sai ce salamun ala najdin wa man halla fi najdi. Aminci tabbata ga Najdu da wanda ya sauka a cikin Najdu, shine Muhammad dan Abdul Wahhab. Sai ce wa in kana taslimi alal bud la yujzi. Ko da ke gaisuwa ta a nesa ba za ta fa'ida ba, domin shi yana Yaman, ina can Sana'a. An gane? Laqad sadarat ta bubbugo min safai Sana'a, wato daga wato fefan Sana'a ta Yaman kenan. An gane ko sakal haya, wato shayarwa ta gaisuwa, ribaha wa hayyaha bi qaqatir ra'adi. To wannan shine irin abin da ya aika masa na gaisuwa da godiya, yana jinjina gare shi. An gane? To bari ku ji abin mamaki. Kaga a nan wajen yabo ike wa Muhammad dan Abdul Wahhab ko? To wa hadhihi alqasida, ita wannan qasida da muka ji, mazkuratun fi diwanihi, tana nan a cikin diwanin shi Imam al-Amir San'ani, wa huwa matbu'un, an buga shi kama zakarahu Kausari fi maqalati, irin yadda Kausari ya faɗa a cikin maqalat nasa, shafi 338. Wa tamamuha aidan, cikamakin wannan waƙa tana cikin Al-Badru Dali'u na Shaukani. Al-Badru Tali na Imam Shaukani. Kazan Shaukani ana jigo yana daga cikin manyan malamai, babu shakka ya dace da Wahabiyya a wasu bantuka, amma bai dace da su ba a cikin mafi yawan al'amuransu. Daga cikin abin da bai dace da su ba za mu karanta nan gaba shine bai yadda a ce ba za a yi tawassuli da manzon Allah ba. Shi a gurin Shaukani tawassuli da manzon Allah sunna ne, annabi ne ya koyar. Ina fatan gani, dan ya kawo shi a cikin littafin da yake kawo abubuwan da manzon Allah ya koyar a yi na addu'o'i. Sadaka a gurin sa shi a yi tawassuli da manzon Allah wannan daidai ne, Shaukani kenan. Sannan kuma har ila yau Shaukani da ya zo yana ba da labarin Muhammad dan Abdullah a cikin littafin nasa, sai ce wannan mutumin wanda shine jagoran Wahabiyawa. An fahimta? Kaga dai Shaukani baya cikin Wahabiyawa kenan. Tamam, abin mamaki. Ana ji ko? Shine lakin lil asafi azala hal wahabiyuna min al matbu'i. Abin mamaki, Wahabiyawa sai suka cire wannan waƙa a cikin shi wannan littafi Al-Badr Tali'u na shi Imamu wato Shaukani. Sai a cire wannan waƙa baki ɗayanta. To wai me kai cire-ciren nan ne? Ko? Na gaya mana akwai littafi mai suna Kashful Khafa an Abasul Wahabiyya, wato bi kutubul ulama, au kama wato haka da littafin yake. Ma'ana yaye buya game da irin abin da Wahabiyawa suke gogewa su ƙara su goge a littafin malamai. To kai ka taɓa ganin ina ne inda za a ga an yi irin wannan al'amari? Ai ka san dai da gaskiyarka Bai kai ka je ka cire wani abu ko ƙara wani abu ba. Abubuwa ne ga sunan za mu ji su yanzu. Mun zo duk inda muka ga irin wannan gurin, dama dai a juz'i na biyu muna da babi na musamman. Juz'i na biyu na Awasim al-Ummatul Muhammadiyya muna da babi na musamman na irin misalce-misalcen goge-gogensu da ƙare-ƙarensu a littafin musulunci. Ya ishe mu dai abu mafi kusa da mu gashi tafsirin Sawi. Kowa ya sani in ka ɗauko naka na dattijai na gida, ana ji ko ga masu gidan ba, amma yawwa in ka ɗauko naku na gida za ka ga asalinsa gashi inda ya kawo maganar wato bayyana wahabiyya da kuma addu'ar Allah imana maganinsu, nas'alullah an ya kaɗa dabirahu, ya faɗa ciki. Bayan ya kawo tarihin su, wani mutum ne da yana magana akan hawarijawa, sai ce to haka wani jagoran su ya bayyana a can garin Makka, ana kiransa Muhammad dan Abdul Wahhab, yayi kaza, ya zubar da jini, yayi kaza. Za mu karanta ma yanzu. Amma abin mamaki sun goge shi, sun goge. In ka ɗauko sabon bugu yau za ka an goge wannan abin a cikinsa. To wai idan da gaskiya a bashi mana. Ca nake nan muke karanta mu dan Malik ko sai mu ce ga yadda abin yake. Ruwaya Yahaya bin Yahya Lasi ga yadda wato irawaito ta a bisa haɗari da aka samu a cikinta, amma malamai suka ce ba a gyara ba, sai dai tambihi, ko ba haka ba? Idan misali kana da littafi ko wani littafi da aka ɗauko sai aka faɗi wani abu wanda kai ranka bai so ba, kana da gurin da zaka zo ko dai kai naƙadin abin ko ka rubuta a cikinsa hashiya ka ce to haka malam ya ce, amma mu muna ganin abu kaza, muna ganin abu kaza, ko wani makamancin haka. Haka ilimi ake masa. Amma ka zo ka goge wani abu da malami ya rubuta, to ai wannan zai nuna cewa ba amana ilimi kenan. Ba za a gane amana ilimi ba, ba za a fahimci cewa duk abin da ka ce aka ɗauko a littafi aka ce wane ne faɗa, ba za a tabbatar da cewa wannan abin haka ne ba. Domin me? Daga cikin aƙidar akwai ƙare-ƙare. Wannan aƙida ce ta wahabiyanci. Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ka shirye su. Eh, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa bitajil mukallal, haka nan a cikin littafin at-tajil mukallal na Sadiq Khan, fadarat kullu madar, wannan waƙa ta yaɗu ko ina. Ana ji summa wato ta yaban faɗan Abdul Wahab, summa lamma balagahu ma alaihi mamduhu, yayin da labari ya isan masa shi San'ani irin abin da ɗan Abdul Wahab yake min safki dima'i na zubar da jinani wa nahabil amwali da fashin dukiyoyi. Kaza shi yana cewa wani dan fashi, ashe ga dan fashi ma fili. Eh, ko sai cewa wane ya rawaito yayi kuɗin jabu, ashe ga dan fashi wanda shi ba kuɗin jabu yake karɓa, kuɗin al'umma yake kwata, duka sha fili. Wattajarru ala qatlin nufusi, da kuma ƙarfin rai a bisa kashe rawuka, walau biligitiyali, ko da wato ta dabara a zo kawai a ma kisan gilla. Wata kafirin ummatul muhammadiyya, da kafirta al'umma manzon Allah fi jami'il aqdari, a cikin gaba ɗayan sassanin duniya. To da shi malam San'ani ya ga haka, raja'a an ta'ayidihi, sai ya dawo gabarin karfafarsa. Wa anshada qasidatahu allati qarabat mi'ata baitin, ya rera waƙarsa wadda ta kai baiti 100. Walakin sai dai kama zakartu awwalan, kamar da na faɗa farko, innal wahabiyyin, su wahabiyawa, azalu haminal madbu'i, sun cire ta daga cikin madbu'i. Wa qad bahasnaha, mun bincika ta fil makhdudai, a cikin makhdudai, fa wajadnaha, muka same ta. Wa li tamamul fa'ida, dan saboda cikar wannan fa'ida, sanuriduha birun matiha, za mu kawo ta gaba ɗayanta, litakuna akbar shahidin, dan ta zama babban dalili, babban shaida wa dalilin ala takfirihi lil ummati jama'a, afsa kafarta sa gaba ɗayan al'umma. Wa takun dalilan ala annahu saffakun lidma'il abriya, zamanto dalili afsa cewa shi mai zub da jinin kubutattu ne. To abin da nake mamaki shi, idan kana da wani jagora wanda wannan jagoran dama aka bai da mun sha faɗa, ba wani mutum wanda aka tara masa alheri duka in ba annabi Muhammad ba. Kowa zaka iya samu akwai masawi, akwai kuma inda yake mahasin. To mahasin ɗinsa dole wato a yabe shi a wajen mahasin, masawi ɗinsa kuma dole a yi magana a kansa, saboda me? Kada a yi koyi da shi a wajen wannan al'amura. To ba wai misali kai ta da'awar cewa an yi ƙage ko an faɗi ƙarya ko wani abu ba, a'a, a guri kaza Allah ya masa rahama, amma ba ma tare da shi a wannan gurin. Me ta da hankali a ciki? Wannan ya cire darajarsa, bai cire darajarsa ba a wajenka. Yanzu ba nan muke magana akan Muhammad dan Abdul yanzu ko, amma akwai guraren da a littafin nan an yabe shi a ciki, kaga mahasin nasa sai aka ɗauke shi. Amma masawi irin wannan ba za mu ɗauke su ba, ba za mu yadda da su ba. Malaman musulunci duka ba wanda ya yadda da su. To wayannan su ne shine adalci. Amma ba ka dage An gane? Ka dage bayan abin nan gashi a fili ana gani. Sannan ka zo kana cewa a'a, ai kaza kaza, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba. Wannan duk ba zai kai kowa ko ina ba. Wa min qaba'ihi Ibn Abdul Wahhab, yana daga cikin munanan al'amuran dan Abdul Wahhab, kamar zakar Ahmad bin Zaini Dahlani, irin yadda Ahmad Zaini Dahlani ya faɗa a cikin Ad-Durar Saniya, annahu, cewa shi, lamma mana annasa min ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya hana mutane daga ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kharaja nasu min al-Ahsa, sai wasu mutane suka fito daga Ahsa, wa zarun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa balagahu khabaruhum, labarun sai ya isa masa cewa ga wasu sun tafi. Falamma raja'u, yayin da suka dawo, marru alaihi bidir'iyya, sai suka dawo suka biyo ta hanyar da dan Abdulwahabin yake a Dir'iyya. Me yi musu? Amara bi halqi lahawu, sai umarni a aske musu gemanya. Summa arkabahum maqlubina, sannan ya hau da su abun hawan su, abun masu juyawa, min Dir'iyya ila Ahsa, daga Dir'iyya zuwa can garin nasu. Wa balagahu, labari ya isa masa, anna jama'atan, cewa wasu jama'u kasadu ziyarata, sun nufi za su je ziyara, wal Hajj, da hajji. Faqalu, sai suka ce, khallul mushriki ne su fi dariqil Madina, ku kyala mushrikai su tafi a hanyar Madina. Wa kana yanha an salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, wato ya kasance yana hani game da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yata'azza min sama'iha, yana cutuwa daga jin aiwa annabi salati. An gane ko? La'alla irin salatin da ba shi ke so ba kenan. Wayan ha an al-ityani biha laylatal juma'a, yana hani a bisa zuwa salati daren juma'a, irin kamar yadda muke yi da la ilaha illallah ko da kaga Alhamis juma'a ana yi ko. Wa alal jahri biha al manabir, da kuma bayyana salatin akan minbari, ana gama kiran sallah aiwa manzon Allah salati. Wa ahraqa dalail al khairati, ya kona dalail al khairati wa ghayraha, da waninta, min kutubus salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, daga littafan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yatasattaru bi qawlihi, sai ya dinga suturtuwa da faɗin sa, inna zalika bid'a, wannan abun bid'a ne yi mana. Wa innahu, wai cewa shi yuridul muhafaza ala tauhid, wai so yake yi zaman muhafaza a kiyaye tauhidi. To a nan wajen cewa ya kona da khairati, to ai ga wani ma daga cikin yaransa yayi shine nace qultu laqad qara'tu fi kitabin li wahabiyyin min khawarij al-asr, na karanta a wani littafi na wani bawahabiye na daga hawarijawan zamani, sunan littafin As-Sunan wal Mubtada'at. Waye littafin? Sheikh Muhammad Abdulsalam Hadar. Ga abin da yake cewa: walau a aradutum, da za ku bijire, bal wa harraqtum, da za ku kona dalail alkhairati. Kaje kai duk littafai ba su dame shi ba, sai dalail alkhairatin da zunzurutun salati ga manzon Allah ne da kamba ma annabi Muhammadu. Kuma kowa ya san tarihin Imam Jazuli ko irin yadda Allah ya tabbatar da jussarsa wannan bawan Allah. Ice da za ku kona da khairati wajami, to kaji ma ashe ba shi kadai ba, ya ce wajami a kutubar salawatu mu'allafa, da duk littafin da aka wallafa sunan salati ga manzon Allah. Wa nasabtumuha fil yammi, ku sheke tokar a cikin wato ruwa, nasban shekewa, lama hasala lakum adna iqamin min Allah. Wai da babu wata hukuma da Allah zai muku. To yanzu me ma'ana sai ka so sai kai abu sai kai wani abu man da Allah ba wanda ba wannan abun a ciki. To yana a cikin shafi na 168 a cikin As-Sunan wal Mubtada'at. Wa yaqul Ahmad bin Zaini Dahlani a cikin Ad-Durr Saniya yana faɗa, ya ce wa kana Ibnu Abdul Wahhab, dan Abdul Wahhab ya kasance yamna'u atba'ahu min mudala'ati kutub al-fiqh, yana hana ɗalibansa a dinga duba littattafan fiqh. Shi sa zaka ji kamar da na taba ji a cikin wani babba daga cikin su yana cewa to in ka bi nassin hadisi, ka bi nassin Qur'ani, ina ruwanka da sai ka tsaka bi mazhaban Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbali ko Hanbaliya ko waye da sauransu. Allah ka kyauta. Yana hana a yi mudala littafin fiqh da na tafsiri da na hadisi. Wa aharaka kasiran minha, to a nan wajen ya ma kona da yawa daga cikin littafin. Wa azna li kulli man ittaba'ahu an yufassira alqur'ana bi hasbi fahmihi, ya umarci, ya yi izini ga duk wanda ya bi shi ya fasa Qur'ani gwargwadon fahimtarsa, hatta hamjul humuj min atba'i, har wa'anda ga sunan kawai ammawa ne daga cikin mabiyansa. Fa kana kullu wahidin minhum yaf'alu dhalika, kowanne yana aiwatar da haka, walau kana la yahfazu alqur'ana wala shay'an minhu, ko da bai hadace Qur'ani ko da bai hadace komai a cikin sa ba. Qultu walidhalika, dan haka ne ma zilna nasma'u tafasil al-khati'a, ba mu gushe mana jin tafsirai wanda suke kusakurai ne min al-wahabiyya, daga wahabiyya, khususan fi shahr Ramadan, a watan Ramadana. Kuma abin mamaki, shi kansa wannan tafsirin na watan Ramadana kamata ya sa masa iyaka, a sa masa haddi, ba wai kawai daga an yi masallaci a ce kawai dole sai an sa tafsiri an yi ba, dole sai an sa tafsiri an yi ba. Ba wanda ya wannan tafsiri an yi haka.
Ƙa'ida abin da muka sani, tafsiri sai ka je ka yi shi tukunna sannan ka zo ka yi shi. Ba wai kawai ka zo ka fassara ka iya larabci ka zo ka fassara. Mafi yawan wanda zaka sana wannan kwabar a wajen wasu karanta. Waye malamin su da ya ba su shaida cewa kun yi karatun tafsiri, gashi nan ku je ku yi? Ya zama kamar gasa, ga masallaci a nan, ga masallaci a can, nan sai an yi, can ma sai an yi. Amma me zai hana idan irin wannan a samu kamar wata hayya, misali a sami wata unguwa ko wani ko wato gunzumin al'umma da yawa, a ce to ga masallaci ɗaya, a samu malami ɗaya da aka san rantsatse ne yayi karatu gurin malamai, ya zauna ibar tafsirin a cika a gurinsa, a zauna ana jin tafsirin. Da an ka ɗauko makarantar Shehu Tijjani, kafin ka samu wata makaranta sai ka tafi can tagwayen gida kuma sannan ka sake samun Malam Adamu. To haka ake yin tafsiran. Amma yanzu kawai ya zama kamar wani abin nan ne, dole sai an yi, dole nan ma a yi, nan ma a yi, kamar wani kuma kowa ya san yadda abubuwan suke, yadda ake tafiya, ake jan al'amuran, kowa yadda yake so. Allah kamar magani ka mana mafita a cikin wayannan al'amura shugaba a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika li anna jullahum, wannan abin da yasa saboda mafi yawan su aw aksarum sigar, ko mafi yawan su ko kuma yawan su kanana ne, lam yatamakkanu min wannan sigar din, ba wai ta ƙananan yara ake nufi ba. Eh, ga fasara ta nan, lam yatamakkanu min dubi alama ila shuyuhi, ba su samu damar su zo su dukufa afsa tiran shehunne daga malamai ba. Wasu tamar Shehu Ahmad bin Zaini Dahlani, a Ahmad Zaini Dahlani ya ci gaba fi kashfi dalalati Ibn Abdul Wahhab, a cikin yaye wannan al'amura na dan Abdul Wahhab, bi qawlihi, ya ci gaba da cewa wa kana Ibn Abdul Wahhab ya qulu fi kasirin min aqwal al-a'immat al-arba laysa bi shay'in. Yana yawan fadar cewa a zantukan da suke cikin wayannan al'amura guda huɗu, wato jagororin nan guda huɗu, Maliku, Shafi, ya Abu Hanifa, ba wani abu ba ne. Wa taratan ya tasattaru, wani lokacin kuma sai ga ya dan wato suturtu, wai kulu sai ce innal a'immata ala haqqin, jagorori su Maliku, Shafi'i suna kan gaskiya. Waya qadahu fi atba'ihim, amma sai ga yana suka a cikin mabiyansu. Min al-ulama alladhina allafu fi madhahib al-arba'a, daga cikin malaman da suka wallafa a cikin mazabobi guda huɗu, suka harar ruwa suka harraita. Waya qulu sai ce innahum dallu wa adallu, wa ina mutane sun bata kuma sun bata. Wa taratan yaqulu, wani lokacin sai ya ce inna shari'ata wahidatan, inna shari'ata wahidatun, ita shari'a fa ɗaya ce tak, fa ma li haula yaj'aluha madahib arba'a, me yasa wayannan malaman suka mai da ta mazhabobi guda huɗu? Sai ce haza kitabullahi, wannan ga littafin Allah, wa sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, la na'malu illa bihima, ba za mu yi aiki ba sai da su kawai, Qur'ani da sunna. An gane? Wala naqtadi bi qawli misriyin wa shamiyyin wa hindiyyin, ba za mu koyi da faɗin wani ɗan Misra ko ɗan Sham ko ɗan Indiya ba. Yani bi zalika akabir ulama Hanabila, ina nufin manya-manyan malaman Hanbaliya da wasunsu, mimman lahum ta'alim fi raddi alaihi, wanda suke da littafai da suka yi raddi akan shi dan Abdul Wahhab. Wa kana yantaqisu nabiyya sallallahu alaihi wasallama kasiran, ya kasance yana jingina tawaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa, bi ibaratin mukhtalifa. Wannan fa duka waye mai faɗa wannan magana? Ahmad bin Zaini Dahlani. Yace da fasarori mabambanta. Waya tsumu sayariya anna qasdahu, wai abin da yake nufi al-muhafazatu ala tauhid, wai shi kawai zai kiyaye tauhidi ne. To dama, to jama'a mun ji ko kun ga ai mutumin da zai dinga da'awar cewa shi yayi abu kaza saboda tauhidi, dama wai tauhidi akwai wulaƙanta manzon Allah? Eh, kaga shi ba tauhidin ba ne ba, domin shi tauhidi girma annabi ne a cikin sa. Domin me a cikin tauhidi? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. An tambayi Maliku aka ce, Maliku, menene tauhidi ne? Sai ce tauhidi ma da khala biyar rajul islam. Shi tauhidi shine abin da mutum ya shiga musulunci da shi. Da ka zo shiga musulunci, da wata kalma za ka shiga? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To tauhidi kenan. Yawwa, amma duk wasu al'amura ba shine tauhidi ba, wannan shine tauhidi. Saboda haka a cikin wannan kalmar la ilaha illallah sai me? Daga Allahu sai Muhammadu a jiki a haɗe. Wannan ɗangon na ƙarshe Allahu, farkon ɗangon nan Muhammadu. An fahimta? To inda girma annabi fita daga tauhidi ne, to da ba za a yi haka ba. Domin ƙarshen girma manzon Allah wanda zai canja jininka daga kafirci zuwa musulunci, daga rashin aminci zuwa aminci, shine haɗa sunan manzon Allah da Allah. Saboda haka masu da'awar cewa sai an yi irin wannan sana ce tauhidi, wallahi ba gaskiya ba ne ba. To saboda haka shine yana riya cewa wai kiyaye tauhidi yake yi. Famin ha daga cikin abun annahu yaqulu, yana cewa innahu darishun. Manzo Allah yake sifanta da wannan kalmar.
Wa huwa fi lugati ahli sharqi bi ma'ana shakhs al-mursal min qaumin akharina. Wato a ma'anarsa shine dan aike daga wajen wasu. Fa muraduhu, abin da yake nufi, annahu sallallahu alaihi wasallama hamilu kutub. Kawai shi madaukin littafi ne, ma'ana an aiko shi da littafi. Ai gayatu amrihi annahu ka darishi allazi yursilu al-amir aw ghairihi, wato shine kamar ad-darish wanda sarki ke aiko shi ko waninsa, fi amrin, a cikin wani lamari, li unasin, ga wasu mutane, li yuballighahum iyyahu summa yansarifu, ya san masa wannan aiken sannan ya juya. To wannan magana babu shakka a wato barna ce ba kaɗan ba. Allah ka kiyaye mu. Wata inna ba'd atba'ihi. To kaga nan ga abin da shi mai durosa ne yake faɗa, ya ce wasu daga cikin mabiyansa kana ya kuli, ya kasance yana cewa asaya khairu hazihi khairun min Muhammadin. Kaji magana da ake cewa dan Abdulwahab ne, to ba shi faɗa ba. Kaji da adalci ko? Wasu daga mabiyansa ne ya faɗi wannan magana. Ya kalli sandarsa ya ce sandarsa tafi ya faɗi manzon Allah. Me yasa? Sai ce li'annahu yantafi'u biha fi qatl al-hayyati wa nahwiha, saboda zai iya amfani da sandar wajen kashe maciji da makamantansa. Amma wa Muhammadun qad mata, fa iyaz billah, walam yabqa fihi naf'un asla. To in ka duba wannan, ba gashi ya fito gada gada ya faɗa ba. To ai su ma abin da suke da itikadi kenan. Shi zaka zance ba a neman taimakon kaza, ba a kaza, ba a kaza da sauransu. Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana magani. Eh, Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana magani. Babu shakka akwai rage darajar manzon Allah a cikin irin wannan lafazi. Allah kuma ka kiyaye mu, kuma Allah ka shirye su. Eh, wanda za su gyaru a cikin su Allah ka gyara, kuma ba su gyaru ba Allah ka yi mana maganin su. To wa inna ma huwa darishun wa qad ba haka ya zo a cikin Ad-Durar Saniya, shafi na 141 zuwa 146. To jama'a, mun ji daga cikin wato shi wannan Ahmad bin Zaini Dahlani da yake ba da labari kan Muhammad dan Abdul Wahhab. Allah ka mana magani. Za mu ji yanzu wannan shi ɗan mazhabar Hambaliya ne. An gane? To kuma za mu zo mu ɗauko wani daga cikin Malikiya shi ma yi wannan magana, ya kawo maganarsa a kai. Sannan mu ɗauko daga cikin Shafi'awa. Ko daga shi wannan ɗan Shafi'iya ne ko? Shi Ahmad bin Zaini Dahlani. Za mu zo kan na Hambaliya ɗin, sannan kuma mu zo kan na Malikiya. To, wa kana Muhammad ibn Abdul Wahhab, shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kasance yanha anid du'a ba'da salati. Ya kasance yana yin hani idan an yi sallah ayi addu'a. An gane ko? To, a nan dole a yi tafsiri ko? A dole a yi tafsiri. To, ai misali, a sanannen abu ne, mu kamar yadda muka sani, da za ka samu masallaci a Kano, wanda masallacin ya shekara 200 ana sallah a cikinsa. To in kai tambaya za su gaya ma cewa eh, wanda ya shekara 200 zai baka labarin cewa eh, idan aka yi da sallah za ta to salati 10 ga annabi. Wannan abu ne a sananne, ba wani ɓoye, ba wani ɓoye ɓoye. To ana nan ana nan sai suka zo da cewa idan aka yi wannan addu'ar, ita addu'a su da farko ma sun kira addu'a'ul jima'i bid'a. Ai addu'a a haɗu baki ɗaya, a haɗu ana yi, wannan yana cewa amin, wannan yana cewa, ko a ce salati 10 ga annabi, qul huwallahu uku, wannan bid'a ce. Ka ji ma wani abin mamaki, wani wai an je wani masallacin wani daga cikin su, wai an je ana ɗaurin aure ake yi, shi ya saba ladani ne a masallaci, ya saba da ya zo masallaci ya salati jira yake a faɗa ya faɗa, saboda haka sai ji kawai ana cewa wai a tashi kawai a ɗaure ya ɗauro, sai ce salati 10 ga annabi. Sai aka ce kai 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 kai, ba ya mana irin wannan abin ana ka ji kai masallacin Allah yanzu muka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma ba za a wai ba ya musu wannan abin a nan. Ai akwai matsala ƙwarai da gaske. Ta addu'a ta jami'i akwai ta a cikin musulunci. Na gaya mana wancan lokacin akwai hadisi a cikin Sahih Muslim wanda annabi da kansa lokacin da aka binne wani bawan Allah, annabi ya addu'a ta jam'i irin yadda ake falaki da a karanta kaza a karanta kaza, haka annabi yayi. Yace ta'awwazu billahi min azabil qabr, suka ce na'uzu billahi min azabil qabr. Ta'awwazu billahi min alfitnati, suka ce na'uzu bil, wannan ba du'aul jima'i ba ne ba a cikin Sahih Muslim fa. Kawai shikenan dan baka san abu ba shikenan babu shi. Yanzu faɗin Allah da ya ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab, me ma'anar wannan? Idan ka idar da sallah to ka tsaya ka yi kwaɗayi wajen Ubangijinka. Mu abin da magabatan mu suke gaya mana, da an yi da sallah ka tashi sai a ce wani bai da buƙata a wajen Allah, Wani ya wadatu, to mu muna buƙata. Bari mu roki Allah, Allah ya mana. Amma kawai mutum ya tashi ya fita. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, Rasulullahi, ayyu du'ai asma, a cikin hadisin Tirmidhi, hadisi ingantacce. Aka ce ayyu du'ai asma'u, wace addu'a ce Allah ya fa karɓa? Sai ce idbarus salawati. Ana idar da sallah. To addu'o'in da ake yi sun fi karɓuwa a wannan gurin. Shi sa idan mutum yana da littafin nan na shari'in alaji ko Umdatul Bayan fi ma'rifati furudul ayan, to in dai ka samu irin na da, an gane mai hashiyan nan, to a hashiyan nan akwai alfatawa sugura na manyan malaman nan namu na Magrib. Za ga mas'ala ta farko ce ko ta biyu, tambaya aka yi akan addu'a bayan an yi da sallah, kuma ya kawo dalilai daga ayoyin Qur'ani da hadisai da kuma irin yadda aikin magabata ya gudana. Ba kawai shi kenan mutum ya zo ya wayi gari kawai an san kanka ba komai a ciki, sai ce maka malam ai yin addu'a bayan sallah ba kyau, ana yin sallah fita. A'a, ana yin sallah tsaya, ko ba haka ba ne ba? Yau ana yin sallah tsaya ka roki Allah. Eh, mun dai faɗa ba wai wajibi ba ne kan mutum ya ɗauka dole sai an yi, dan kaka ɗauka idan mutum ya tashi ya yi sallah ya fita, ya wato sallah ba ce ba, a sallah ta yi in Allah ya karɓa ta yi, ko ba haka ba ne ba? Amma yin addu'an nan ka bar falla mai girma, ka bar romo mai girma, gashi a Qur'ani, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Allah ya sa mu dace. To wa kana Muhammad bin Abdul Wahhab to ya yanhana du'a ibada salati kenan ko? Wa yaqulu aidan, yana faɗa har ila yau, man qala li ahadin maulana aw sayyidina yakunu kafiran. Eh, wanda ya ce da ɗaya ya ce masa maulana aw sayyidina, to yakunu kafiran. Allah ka kiyaye mu. To yanzu maulana maulana nawa ake faɗarta? Su ma kan suna cewa maulana maulana ɗin. Eh, akwai wani mutum da muka wato abin mamaki, shi gashi ɗan izala ne, amma da aka tashi da ya ji wato da wani abu ya faru, kawai sai yana cewa maulana, yana cewa da wani maulana. To wa ya taqidu, sannan yana kudurcewa annal Islama, cewa musulunci munhasirun fi wa fi man tabi'ahu, ya kewaye ya iyakacinsa shi Muhammad Abdul Wahab da wanda suke bi shi su ne iya musulmai. Kuma za mu karanta wani ɗarafi, ana ji ko, daga littafin da su suka rubuta akan wannan matsalar. Yawwa, akwai tarihu Najd, an gane? Yawwa, na da kuma ɗaya littafin na Ibn Gannam, za mu karanta shi insha Allah. Za mu ɗan karanta wani ɗarafi a cikinsa a cikin wannan babi, za mu ji irin abubuwan da suke faɗa a wannan lokacin, an gane? Za ka zama cewa sun mazahaba bijaishil musulmina, sai ya tafi da rundunar musulmai, aka tafi zuwa yaƙi, za fa yaƙi musulmai ƴan uwa, amma da cewa an tafi da rundunar musulmai, to a je a yaƙi wa a cikin su. Za mu karanta a littafin nan nan gaba, ga inda ya shigo masallaci yake cewa wani limamin masallacin juma'a na guri kaza mushriki ne. Ka tafi don Allah da annabi. Yace yayin da musulmai suka tabbatar da haka, to sai aka je ba muka kashe shi bayan ya idar da sallar juma'a, yana gurin a inda ya limancin, yana gurin a nan muka kashe shi. Dan Allah, in wa'annan ba su zama ƴan ta'adda ba, to me ta'addanci kuma? Ka ji mutum yana ba da labarin an kashe mutum musulmi a masallacin juma'a a musallansa, kuma ana alfahari da wannan nan, saboda kawai ya saba maka a cikin fahimta. Kai kana da fahimtar kaza, shi yana fahimtar kaza. To Allah ka kiyaye mu. To saboda haka wal kullu mushrikuna, kowa mushriki ne, kama sanati bil amsala, kamar da za mu zo da misalai a cikin zancinsa. Wa na basha ba'd qubur al awliya, ya kuma wato buɗe shashin kabarburan waliyan Allah, waje alaha mahallan liqada'il haja, aka sanya ta guri ne na biyan buƙata. Wa kanu idza arada ahadun an yattabi'ahum ala dinihim, idan ɗaya ya so ibisa a cikin addinin su, ya amurunahu bil itiyani bi shahadatayn awwalan. Wallahi akwai wani malami ne da muka karatu da shi, Malam Sagir Suleiman, Allah ya masa rahama, yake gaya min wani shi wannan ya rasu, shi sa wannan ko daga shi ma ya rasu mai ko yake gaya wani da idan ya zo aka zo masallaci, da yake farkon ana zafin aba a lokacin, baka zama wani ma a cikin sa yana cewa yanzu ya yi da laya laya halacce ba haram ba ce. Yace da ne da muke zafi muka ce shirka ce. To wanda ya sa ya zama kace mun mushriki, kuma yanzu da kace yanzu kuma yanzu za a yi an yi ruju'i kenan. Kuma ga annabi ya sa man kafara musliman faqad kafara, wanda ya kafarta musulmi ya kafarta shi. To yanzu za a yi kenan da wannan.
Da bana da ni a guri na carbi ba bid'a ne, amma yanzu na fahimci ba bid'a ba ne, na yi tufka da warwara. To ya za ku mai da addini kamar waina ne a hannunku sai da kuke so za a yi? Ai ka kamata ai kafin ka san cewar hakan to ka kai magana. Ba nan muka yi magana shi Usman dan Fodiyo ba, kafin kai inkari kan al'amari sai ka zama kai hada da sanin wannan al'amarin sannan kai magana akan sa. To ka ce baka sani, sai daga baya kuma bayan ka sani ka zo ka ce wayancan da kafirta, to yanzu kuma ya zaka da su? Shan rubutu shirka, laya shirka, to kuma yanzu ka zo ka ce ka janye ba shirka bace ba. Saboda haka abin da hatsari ƙwarai da gaske. To shi wancan malami yana cewa wai idan aka zo za a daura aure, ana ji ko? Sai ce to a kira masa mijin, a kira mijin sai nakalta ma kalmar shahada tukunna, dan bai yarda da musuluncin sa wani da i sai an kira su, ita ma mata sai an kirawo an nakalta musu kalmar shahada sannan a daura aure. Saboda su a gurin su alkullu mushrikuna, duk wanda baya bin tafarkin su mushriki ne. Wanda zai daura aure sai an yi wannan. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Allah kai mana ka mana mafita albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya amuruna bil ityan bi shahadatayn awwalan wal yashhad ala walidayhi annahuma kafirani. Sannan su shaida kan cewa iyayensa, wato iyayensa cewa kafirai ne. Qultu kama kunna nasma'u, kamar yadda muke ji, anna fi bilad Jos, cewa a garin Jos hunaka man ishtara labanan, akwai wanda ya she sai nono wa dahu li ummi, ya ba babarsa, wa qala laha, ya ce da ita hadha jaza'uku an arba'atini, wannan shine sakamakon cewa kin shayar da ni, wa ana bari'un minki, wannan arba'atini wannan yaɗin babu ita, ana arba'atini wa ana bari'un minki, ba ni ba ki, wa min abi, kuma ba ni ba babana, la'anna fi zawajiki bihi hunaka man qara salatul fati, a sa auren ku akwai wanda ya karanta salatul fati, wa kullu man qara salatul fati fa huwa mushrikun wal iyaz billah, wanda ya karanta salatul fati mushriki ne. Wa hadha al khabaru haqiqatan la gubara alayhi, shi wannan labari gaskiya ne wanda babu ba wani kura a cikin sa, domin shi Sida At-Tahir, shi Sida At-Tahir, ana ji ko? Al-muqimu bi Madinati Maiduguri, wanda yanzu ike garin Maiduguri a wancan lokacin kenan da ake rubutun, kana awwalan wahabiyya, da dan wahabiyya ne, summa tahawwala sai canja, wata raka jama'atul izala, ya bar izalanci, wa kana yaqulu zalika al-khabar, yana faɗa wannan labarin, wa yahlifu billahi, yana kuma rantsuwa da Allah anna zalika al-khabara sidqun, cewa wannan labarin gaskiya ne. Wala na fi zalika shari'a li kulli man arada an yastami'a, muna da kasa da wanda yake so ya ji. To wannan ai abu ne wanda yake na san ba ni kaɗai na ji ba, jama'a da yawa da sun ji jawabin shi Sidi Attahir wanda yake ta magana ya ce to mu ɗin nan mu muka kafa izala ko mu ne muka kafa ta muka kara, amma da na faɗa shirka amma yanzu ba gaskiya ba ne, na fita, na fita, na fita, duk wanda ya kira ni ya ma ya rantsuwa ya tsinuwa ya al'amuran da ya faɗa ciki. To wani abu ne a fili, Allah ka sa mu dace, su kuma Allah ka shirye da su, musamman shi dai ya shirye ko ya zo ya karɓi dariƙa a hannun Shehu Zahir Bauchi a wannan lokacin. Saboda haka alhamdulillah. To wa qala muftil Hanabila, mai fatawa na Hanbaliya, ana ji ko? Ya faɗa. Yanzu a yau mun faɗi mai fatawar Shafi'iyya ko? Yanzu kun sauran mai fatawar Hanbaliya sai mu tsaya a kansa. Mai fatawar Hanabila yake cewa shi wannan a Makka yake shi ma, wanda ya rasu 2295, a Shehu Muhammad bin Abdullahi Najadi Alhambali, a cikin littafinsa mai suna Asubul Wabila ala Dara'ihil Hanabila. Ana ji ko? Wayannan littafai suna nan ba a duniya, ba wai kirkirar sa aka yi ba. To abin da yake faɗa cikin littafinsa shafin 275 a cikin tarjama baban Muhammad dan Abdul Wahab. Dan shi wannan malami ba za ka same shi a cikin wata tarjama ba. Zan da muke tarihin Shehu Tijjani a wata a zawiyar Shehu man Shehu Mai Hula. To ai Shehu Tijjani in ka duba littattafai, ana ji ko? Da yawa za ka ji. Kaga dai shi malami ne, kowa ya san ya fi shahara a ɓangaren sufanci. Amma an mashi da ya hadace Sahih Bukhari da Muslim. An mashi da ya hadace Musa Halil. An mashi da ya hadace Musa Ibn Hajib. An gane ko? Da wasu littattafai wanda waɗanda suka shaidar ba yan dariƙar Tijaniya ba ne ba. Ina fatan gane. Sun yi shaida cewa gashi ba'insa a cikin ilimi. Ga irin su Lawi ɗin nan, wato mai manya-manyan littattafan nan da yi akan tarihin mutanen Maghrib. To duk sun kawo tarihinsa. To amma Muhammad dan Abdul Wahhab zaka sha mamaki. Idan ka tafi littafin hadisi kana binciken ɗabaqatul muhaddisina ba za ka same shi ba. Ɗabaqatul fuqaha ba za ka same shi ba. Ɗabaqatul qurra ba za ka same shi ba. Ɗabaqatul mufassirin ba za ka same shi ba. Ɗabaqatul nuhat ba za ka same shi ba. Duk inda Ka je ɗabaka ɗabaka ta malamai, ba za ka samu Muhammad dan Abdul Wahhab ba. Wannan ya tabbatar ma ba malami ba ne. Yawwa, duk inda ka je ba za ka samu ba. Nan ma abin da ya sa ka samu tarihin Muhammad dan Abdul Wahhab, labarin babansa ake, domin babansa malami ne. Mun karanta a baya ko? To gashi yake cewa wa huwa walidu Muhammad sahibu da'wati allati intashara sharara fil afaq. Yace shine baban Muhammad, ma'abocin wannan da'awa wanda wato tartsatsinta ya yada a cikin sassan duniya. Sai ce lakin bainahuma tabayunan, sai da tsakanin baban da udan akwai bambanci. Ma anna Muhammadan, tare da cewa shi Muhammad dan Abdul Wahhab din lam yatazahar bi da'awa illa ba da mutu walidi, bai fara bayyana da'awarsa sai bayan da babansa ya rasu. Wa akhbarani ba'd man laqituhu, shashin wanda suka haɗu da shi, wanda na haɗu da shi ya ban labari, min ba'd ahli ilmi, na daga ma'abota ilimi. Wannan fa wa yake wannan magana? Shine Ash-Shaykh Muhammad bin Abdullah al-Najdi al-Hanbali. Wato min ahli ilmi amman asara Sheikh Abdul Wahhab, wanda ya zama Muhammad Abdul Wahhab, ya ce haza annahu kana ghadbanan ala waladihi Muhammad. Kaji uban kullun cikin fushi ke akan ɗansa Muhammad dan Abdul Wahhab. Shi yasa dan an ce yau ga wani ɗaya daga cikin su yana rigima da iyayensa, ko kuma iyayen sun yi nan shi kuma ya yi nan, an fahimta ko? Iyayen yan ɗariƙa ne, shi kuma ya ce shirka suke. Ai mun gansa a garin nan da yawa ko? Kowa ya san zan ce irgo su, baka san adadin su ba. Yawwa, hatta ko wanda za ga kirikiri ana zakin iyayen ku, ana cewa mushrikai ne, kafirai ne, amma za a ce a cikin ku muna da wakilai, bar tashi kai wakilin ɗaya, sai kawai tashi na baza babbar riga, wai shi ma wakili ne, wato babansa mushriki ne, wa iyaz billahi. To ai kamata irin wayannan mutanen su canza sunan da aka dora musu, dan sunayen waliye ne. Irin wayannan mutanen masu wannan aqida ba, masu wannan fahimtar, to iyayensu waliyan Allah suka ɗauko sunan suka dora musu. Ya kamata ku canza sunan. Dan in ka duba irin wannan sunan babu shi a cikin wani suna sai a ɓangaren sufaye ake samun sa. Ya kamata inda ake samu ana canza sunaye, kai ma canja. Allah ka samu dace. To a likaunihi, saboda kasancewar uban lam yarda an yashtagila bil fiqi, wato kasancewar shi dan Abdul Wahhab bai yadda ishagala da fiqi ka aslafi kamar sauran marigayansa ba, wa ahli jihati da ma'abota ɓangaren sa, wa ya tafarrusu fi, uban yana tafarrus, yana kardadan dan nan, annahu yahdusu minhu amrun, lalle wani lamari zai faru gare shi. Fa kana yaqul lin nas, ya kasance yana faɗa ga mutane, ya ma tarawna min Muhammad bin Abdul Wahhab min ash-sharr, me kuke gani game da dan Abdul Wahhab nan zai kasance na daga sharri? Wannan uba ne bai yake faɗa haka. Fa qaddara Allahu an sara ma sara, sai gashi Allah ya kaddara yadda uban yake la'akari haka ya kasance. Wa kadhalika ibnuhu, haka nan dan su dan dan sa ne, dan ɗaya dan nasa mai suna Sulaimanu, akhu Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab, dan uwan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan fa shakin sa ne ba Sulaimanu, barkuji. Kamata yi duk lokacin da aka ce yau an taɓa Muhammad dan Abdul Wahhab za a yi raddi, to a yi raddi har ga shakikin nasa, domin dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ƙarara fito yake challenging ɗinsa. Shi ne wanda yake tambaya suke cewa wai Allah shika-shikan musulunci nawa ne? Yace biyar ne. Yace a ai a gurinka shida ne yanzu, shida ne a gurinka, domin kai wanda bai bi ka ba shi ma ba musulmi ba ne ba, ka ya zama shida. Eh, to gashi a wato menene Suleiman aku Shehu Muhammad Abdul Wahab ko kana munafiyan laufi da awati, ya kasance mai kore da awasa ne. Waradda alaihi raddan jayyidan bil ayati wal asari, ya masa raddi mai kyau da ayoyi da hadisai. Likaunil mardud alaihi la yaqbalu siwahu, saboda shi dan Abdul ba zai karɓi ɗaya daga cikin wani abu ban ba su ba. Kaga ga inda aka samu tashin hankali, aka ƙyale fiqhu, aka ƙyale usul fiqi, ake budin budin kawai. Za a ce wannan abun ba shi a hadisi, shikenan ba wata magana. Annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, shikenan. Daga baya ne ma aka samu sahabbai ba su yi ba. Tunda ai za mu karanta nan gaba mai cewa bai yadda ko an ce Abdullahi dan Mas'udin yayi wani abu ba, dan ba a aiko mana Abdullahi dan Mas'udin ba, annabi aka aiko mana. Saboda haka sai abin da Allah ya ce ko abin da annabi ya ce. Kai ka san akwai manufa a cikin wannan zancen. Eh, lokacin akwai ran da aka yi wa jagoran su tambaya. Dina ba ina jin tambayar na to an zo gurin. Tambaya aka yi mata, kasance masa da Allah malam, tunda ku ka'ida sai kitabu da sunna kuke bi, to mun ga kuna fassara huɗu ba da Hausa. Shin akwai nassi daga Allah ko daga annabi da ya ce a fassara da harshen gari? Sai aka ce to malam zai amsa, amma sai ya dan sha ruwa tukunna. Malam ya dan sha ruwa kuma daga ba dama ni jira nake na ba komai sai na tsaya sai na ji yadda za a yi. Aka zo sai ce to A fassara da Hausa ba biɗa ba ne, saboda Abu Hanifa ma ya ci ai gaba ɗayan huɗu ma a yi ta da yaren gari ya halatta. Dan Allah ka zare ni hankali, ka zo ku ce mana ba a yadda da maganar Abdullahi dan Mas'udin ba sai maganar Annabi da Allah, sai kuma ku ce Abu Hanifa ya ce. To haka ne sai mutum ku Maliku ya ce in an zo ziyarar manzon Allah a kalli kabarin Annabi ya addu'a, ko ba haka ba ne ba? Haza bi haza mu ma ba shi kenan ba. Wannan shekantaka ce. Allah ka kiyaye mu, Allah ka shirya kuma. To kana munafiyan lahu fi da'awati wa radda alayhi raddan bil ayati wal asl kana la yaqbalu sawa wa la yaltafitu ila kalami alimin, baya waiwaye zuwa zancen wani malami mutaqaddiman aw mutaakhiran, magabaci ne ko majinkirci, ka'inan man kana ko da wane ne, min a wato gairi Ibn Taymiyya wa tilmizi Ibn al-Qayyim, sai Ibn Taymiyya da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim. Fa innahu, shi ma dan Abdul Wahhab, yara kalamahuma nassan la yaqbalu ta'wil, yana ganin zancen wayannan biyan nassi ne wanda baya karɓar tawili. Wannan magana fa ba an ji ni ba, yawwa, ba in ji ni ba, ni ma cirowa ne daga littafin wato Muhammad bin Abdullahi An-Najdi Al-Hanbali. An gane ko? Kuma gashi dan Najdu, kuma dan Hanbaliya, kuma dan garin Muhammad dan Abdul Wahhab. Kaga labari ne a cikin gida, mu ba ruwan mu. Ta la yaqbalu ta'wil wa yasulu bihi ala an-nas, ina yi mutane timbe da shi. Wa in kana kalamuhuma ala ghairi ma yafhamu, ko da zancen nasu yana kan yadda la yafhamu, ba za a gane ba. Wasan Sheikh Suleiman raddahu ala akhihi fasl al-khitab fi radd ala Muhammad bin Abdul Wahhab. Sunan littafin na dan uwan Muhammad bin Abdul Wahhab kenan. Littafin sunansa Fasl al-Khitabi fi radd ala Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa sallamahu Allah min sharrihi. Amma Allah sai ya kiyaye Malam Suleiman daga sharrin Muhammad bin Abdul Wahhab wa makarihi, da makircinsa, ma tilka saula alha'ila, tare da wannan timbe wanda ke mai firgitarwa, allati ar'abatil aba'ida, wadda ta dinga firgita wanda suke nesa. Inta to wa qawli muftil Hanabila, faɗin shi wannan mai fatawa na Hanbaliya din, ya ce inna Aba Muhammad bin Abdul Wahhab kana gaziban alaihi, yana mai fushi a kansa, li'annahu lam yahtamma bi fiqi, dan saboda bai kula da fiqh ba. Ma'anahu annahu laysa min al mubarrizina bil fiqh, baya daga cikin wato mubarrizai a cikin fiqh. Ba za ka taba cewa ai ya san fiqh ba, ina a ce ai ya iya kamar Ahlari ko ya iya kamar Ashmawi, ba wannan karatun. Wala bil hadisi, baya cikin mubarrazan da za a ce masa a malamin hadisi ne. Inna ma da'awatuhu shaza shaharatu, wannan da'awar tasa wacce take ta ratse ita ce ta shaharar da shi, ya zama yayi shura a cikin ta. Sun ma sahabu, sannan sahabbansa galau fi mahabbati, sai suka zama sun yi wato sun zurfa a cikin soyayyarsa. Fasan mau Sheikhul Islam, suka kira shi mar da Sheikhul Islam wal Mujaddid, suka kira shi mujaddidi. Fatabbal lahum wa lahum, tur da su da shi. Wal ya'lam zalika al maftununa wal maghruruna bihi, sannan su wayannan wanda suka fitanta da shi da wanda suka rudu da shi su sani limujarrad da'awa, saboda wannan da'awar tasa kawai, to san cewa falam yutarjimu ahadun min al mu'arrikhin, babu ɗaya daga malaman tarihi da ya kawo tarihinsa al-mashhurina fil qarn sani ashar bit tabriz fil fiqh wala fil hadisi. Ba za a kawo shi a cikin malaman fiqh ba, ba a kawo shi a cikin malaman hadisi ba. Wannan abin a fili yake, an gane ko? Yayin da ka ɗauko littafin mu ga littafan nan, littafai da muke da su na fiqh da na sufanci, za ga ɗabaka ɗabaka Shehu Tijjani ya shiga ciki. Kuma mun faɗa Shehu Tijjani mu'asirin ɗan Abdul Wahhab ne, ko ba haka ba? A karatun mun faɗa a zamanin da aka haifi Shehu Tijjani, to shi Muhammad dan Abdul Wahhab ma a lokacin ya fara bayyana da'awarsa. An gane ko? To yanzu wannan a lokacin namu akwai sauran ma ya dan kara. Wa qala Ibn Abidin al-Hanafi. To sai mun gama da ba Shafi'i yayi magana kan dan Abdul Wahhab ko a Bahambale dan garin su yayi magana, to sai kuma ba Hanafi. Ana ji? Ibn Abidin ya faɗa a cikin Raddul Muhtar ala Durrul Muhtar, juz'i na 4, shafin 262, ga abin da yake cewa. Ana ji ko? Yace madalabun fi atba'i Ibn Abdul Wahhab, wato wannan matsalabi ne za a yi magana akan mabiya dan Abdul Wahhab al khawarij fi zamanina, hawarijawan zamaninmu. Sai ce qauluhu wa yukaffiruna ashab nabiyina, suna kafir sahabban manzon Allah. Alimta anna haza, wannan yana fassara wani littafi ne can, ana ji ko? Shine Ad-Durrul Mukhtar din, ana ji ko? To yana fassara shi ne Sai shi wancan ya faɗi wannan magana, sai ce alimta anna hadha ghairu sharɗin, wannan ba sharɗi ba ne fi musamman khawariji, a cikin ambatan hawarijawa, bal huwa bayanun liman kharaju ala Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Nan ya ce jawabi yake afsa wayanda suka fito na fito da Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Wa illa, idan ko ba haka ba, fa yakfi fihim i'tiqaduhum kufr man kharaju alaihi. Ai kafircin wanda ya fito na fito kan Sayyidina Ali a fili yake, bari haka kafirta suke a wannan lokacin. Kama waƙa, sai ce to ga mahallin shahidin mu kuma a wajen mu, sai ce kama waƙa fi zamanina fi atba'i Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin yadda ya faru a zamanin mu a cikin mabiya Muhammad allazina kharaju min Najdin, wanda suka fito a cikin garin Najd, wata gallabu alal haramain, suka mamaye Makka da Madina. Wa kanu yantahiluna madhhab al-Hanabila, sun kasance su a aqida su da suna da'awa cewa su ƴan mazhabar Hanbaliya ne, lakinnahum, sai dai cewa su i'taqadu annahum humul muslimuna. Da Allah jama'a mu kalli wannan magana fara kyau, an gane ko? Muna ɗauko jawabai daga wajen mutanen da ba 'yan Tijjaniya ba, an gane ko? Ba ma 'yan mazhaban mu ba ne, suna dukkansu muryarsu ta haɗu guri ɗaya cewa Muhammad Allah yana kafarta musulmai, yana yaƙarsu, yana halatta jininsu, ba malami ba ne. Ana ji ko? Lakin nahum i'taqadu annahum humul muslimuna, su ne kadai musulmai, wa anna man khalafa i'tiqadahum, wanda ya saba i'tiqadin su, mushrikuna, mushrikai ne. Wastabahu bidhalika qatl ahli sunna. Jama'a ku ji ahli sunnan gaske, ba wani ba wahabi ya ce ma shine ahli sunna ba, an gane ko? Wastabahu bidhalika qatl ahli sunna, sun halatta a kashe malaman sunna bidhalika da wannan ka. Saboda haka qatl ulama im kashe malaman su, hatta kasara Allah shawkatahum, har sai da Allah ya karya kayarsu, wa kharraba biladahum, ya kuma rushe garuruwan su, wa zafara bihim asakirul muslimina, sannan wato sojojin musulmai suka zama sun sami riba su a shekara ta 1233. Intaha. Wannan daga cikin littafin Raddul Muhtar ala Durrul Muhtar, wanda shine littafin Ibn Abidin. To in sai na ƙarshe shine Sawi ko wai na to an ce za a yi amfani da littafin tafsiri, ana jigo sai ka to amma ba mu yadda da Sawi ba dan makiyin mu ne, in ji wani ba a cikin su a garin nan. Eh, shi ma ya rasu, Allah ya masa rahama. Mu kullum muna faɗa ba rigima ce ta abu a ita rikici na wanda ba zai kare ba tashin alkiyama. An fahimta ko? Yanzu tsakaninmu da wahabiyawa duk da waɗannan al'amura, idan wani abu ya zo wajibinmu ne mu taimaka musu domin ƴan uwanmu ne su, ko da sun kore mu, ko ba gane ba. Mu a gurin mu su musulmai ne, kuma alhamdulillah mu magabatanmu ba su taɓa gaya mana mu kafirta su ba, ba mu gani a littafi ba mu gani a rubuce ba, amma su gashi nan a jidi a cikin littafansu kafirta duk wanda ba su ba. Saboda mu a gurinmu, ana ji ko, su musulmai ne kawai, ɓata gari ne su. Ba da muna yawan karanta a cikin Mursa Hali ko, idan aka zo maganar cewa mutumin da ya ƙi sallah da gangan, aka tambaye shi me yasa ba za ka yi ba, sai ce ya yi sallah akwai ta amma ba zai ba. Sai aka ce to ai masa jinkiri zuwa lokacin laruri go wasal, idan ya lokacin laruri yayi bai sallah ba, a kashe shi kisa na haddi. Ise aka ce idan an masa kisan nan, sallah alaihi gairu fadilin, a samu wasu ba na gari ba su yi masalla. Sai muka ce a ɗauko ko ɗan izala ko a ɗauko ko ɗan shi'a sai zai masalla. Na fatan gane wannan shine ba mu a gurin mu musulmai ne, ba kamar da su suke jifa mu da shirka ba. An gane ko? Kuma wannan zance na jifa da shirka ba za mu iya yin sa ba, ba za mu iya ba, domin mun san cewa annabi ya faɗa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Wannan hadisi ne mutawatir ga manzon Allah. Saboda wannan shine. To a ji da kyau. Wa qala Sheikh Ahmad Sawi, Sawi ya faɗa al-Maliki a cikin Hashiya al-Jalalain, juz'i na 255. Dab'at mu'assasat Darul Ulum bi Dimashq. Wannan abin da kawo daba tasa saboda a gane a daba da ne amfani da ita wadda wannan zancen yake ciki. Dan kawai ne zai duba wata daba ya ce to gashi babu, ƙarya kai masa, to gata. Ta qaulin Allah ta'ala afa man zuyyina lahu su'u amali far'a wa hasanan. Karkashin wannan ayat to ga abin da Sawi yake cewa wa qila hadhihi al-ayatu nazalat fil khawarij. Wannan aya ta sauka ne a cikin hawarijawa alladhina yuharrifuna ta'wil al-kitab, wanda suke taharifin tawilin alqur'ani wa sunna da sunnan manzon Allah, wa yastahilluna bidhalika dima'al muslimina. Dan Allah jama'a mu ji wannan ba. Kalmar nan fa duk ta haɗu, mazahibul arba'a duka sun haɗu, malaman su na wannan zamanin suna ba da labarin cewa wahabiya suna halatta jinin musulmai. Kuma nan gaba za mu fito da irin guraren da suka halatta jinin musulmai.
Suna halatta jinin musulmai wa amwalahum, dukiyarsu, kamar huwa mushahadun al'ana fi nazairihim. Sai Sawi ya ce kamar yadda muke ganin irin su a yanzu wannan zamanin, in ji Sawi. Sai ce wahum firqatun bi ardil Hijazi yuqalu lahumul wahabiyya. Wasu mutane ne a cikin garin Hijaz ana ce musu wahabiyawa. Sai ce wa yahsabuna annahum ala shay'in, ala innahum humul kazibuna. Su a san sana kan wani al'amari, amma Allah ya makaita ne. Istahawat alaihim shaytan, shaytan ya zo ya mamaye zuciyarsu. Fa ansahum dhikrallah, ya mantar da su ambatan Allah. Ulaika hizbu shaytan, wayannan jama'a shaytan ne. Ala inna hizbu shaytan humul khasirun, jama'a shaytan wato masu tababbu ne su, asararru ne. Wannan fa jawabi ana ji ko Imamu Sawi ne yake dama. Kuma kai ka san zikirin Allah ba su suke yi ba, ba wai fa na fili da na ɓoye ba, ba wai ba na fili ba, har na ɓoyen. Ba sun faɗa ba, waye ce ka zikiri 10,000, waye saka salati dubu kaza, waye saka? An fi san a irin nasu na munafunci. La yazkuruna Allah illa qalila, haka Allah ya gaya mana Qur'ani. Munafikai ne kuwa. Inna munafiqina yukhadi'una Allah wa yukhadi'un ko wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Allah ka kiyaye. Nas'alu Allah al-karima an yaqda dabirahum. Sawi ya ce muna roƙon Allah, Allah ya yanke mana bayan su. Inji Imam Sawi. In ta hazanci ya kare. To wa qad ashartu ila hadhihi daba. Na yi nuni zuwa wannan daba li anna aglab dab'at al-yawm, don mafi yawan dabawoyin da aka yi yau. An gane? La tara fiha hazal kalam. Ba za ga wannan zancen a ciki ba. Me yasa? Li'anna al-wahabiyyin, domin su wahabiyawa ajma'u ala izalati kulli ma lam yuwafiq hawahu. Sun haɗu, ana ji ko? Afsa goge duk abin da bai dace da son zuciyarsu ba. Wa mizajahum, bai dace da wato abin da yake zuciyarsu ba. An gane ko? Wa sanufridu li hadha al-amali faslan insha Allah. Da sannan za mu buɗe shafi ga irin wannan aiki in Allah ya so, fil awasim, a cikin awasim, fi masaila mutafarriqa, a cikin matsaloli wayanda suke mutafarriqa, wato daban-daban, wanda yana cikin juzu'i na biyu insha Allah. Za mu ware wannan a fito da irin wayannan masail din da aka tattauna a cikin sa. Allah ya sa mu dace. Sannan gaba mu tsaya nan. So insha Allah muka tashi sai mu kawo 'yan misalai na kafirtawas da 'yan misalai na hana zaman lafiya a zaune a wato a cikin al'umma. Allah ka sa mu dace.